Shiga kissa ta biyu bayan kissar kaɗan yadda Allah ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam, ko da ke a wannan surar labarin ya zo wato ba mai yawa ko gajere. To bayan kissa Annabi Musa sai kuma kissar annabi, sai kissa ta biyu shine kissar Annabi Dawud da Annabi Suleiman, amincin Allah ya kare da a gare su. Duk da cewa Annabi Dawud din ba a yi bayani mai tsayi a kansa ba, kuma ya zama ki kissar Annabi Suleiman, wanda a wannan sura an yi bayanin kissar Annabi Suleiman da ɗan faɗi, kuma an faɗi wasu abubuwa a cikin mulkin nasa wanda a sauran surori da aka yi bayanin mulkin Annabi Suleiman ba a faɗa ba. A cikin suratul Sad an faɗi mulkin Annabi Suleiman da yawa da wasu abubuwa da suka faru. A cikin suratul Anbiya an faɗa, amma a cikin suratul Saba an faɗa, amma a wannan surar nan ma an yi kisar Annabi Suleiman. Allah ce wala qad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Hakika mun ba wa Annabi Dawud da Annabi Suleiman ilimi.
Allahu Akbar.
Allah ya kawo na kira ilman, wani ilimi, domin Allah ya ba su ilimi mai yalwa daga cikin ilimai na addini na sanin Allah da ilimai na fahimtar rayuwa, ilimai na duniya. Domin akwai ilimi na yadda za ka san Allah ka bauta masa. Wannan ilimi dama annabawa su ne ƙarshe a irin wannan ilimi. Kuma Allah ya ba su ilimi na rayuwa, domin ilimin nasu na rayuwa ya kai cewa kamar abubuwa na rayuwa, kamar Annabi Dawud cikin ilimin da Allah ya bashi na zamantakewar rayuwa shine silke, shine farkon wanda ya fara yin silke.
Allahu Akbar.
Kafin sa ba a san silke ba. Kaga ilimi ne yadda za ka sarrafa bakin ƙarfe, wanda silke na da cikin abubuwa na ban mamaki, wanda Annabi Dawud shine wanda Allah ya bashi wannan ilimin. Ga kuma ilimi da Allah ya ba su yadda Allah suke jin maganar dabbobi. Allah ya ba su ilimi suna jin maganar dabbobi da tsuntsaye da ƙwari. A ce ƙwari da tsuntsaye kana jin maganar su. Idan ka ga idan misali kamar tumakai suka zana suna kuka, Annabi Sulaiman yana nan, diya san abin da suke cewa. Sai ka zauna ka je da ake hira.
Allahu Akbar.
Ka ji rago yana yin hira da tinkiya. Wannan baiwa ce da Allah ya bayar. Allah da iko, Allah mai da su. Allah ya ce mun ba su ilimi. Wa qala, saboda wannan ilimin da muka ba su, sai suka ce alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wannan da ya fifita mu a bisa mafi yawa daga cikin bayinsa mu'minai. Ma'ana Ubangiji wanda ya fifita mu da wasu baye-baye wanda bai ba wa wasu daga cikin mu'minai ba. Allah ya ba su annabta, ba kowa Allah ya ba wa annabta ba. Allah ya ba su ilimi mai yawa, ba kowa Allah ya ba shi irin ilimin da ya ba su. Allah kuma ya ba su mulki, ba kowa Allah ya ba su irin wannan mulkin ba. Annabi Suleiman Allah ya hore masa shedanu da aljanu wanda ba wanda Allah ya bawa irin wannan sai Annabi Suleiman. To wannan baiwa da Allah ya musu, sai suka gode wa Allah a bisa baiwar da ya musu. Abinda wannan ke nuna mana, abinda aya take shiryatar da mu, duk ni'imar da Allah ya baka sai ka gode masa. Duk ni'imar da Allah ya baka sai ka gode masa. Kaga da Allah ya ba su wannan ni'ima, sun gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya ba su. Allah ka ba mu ikon gode maka a bisa dukkan ni'imar da ka ba mu. Allah ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawud. Annabi Suleiman ya gaji babansa Annabi Dawud. Ya yi gado, gado na annabta. Ya yi ƙwace, ya yi gado na ilimi da mulki. Domin annabta Allah ne ke bayar da ita.
Da mulki da ilimi. Allah sai irin wannan baiwar na annabta, Allah sai ya gadar da ita ga Annabi Suleiman. Gadar wanda yayi, ma'ana Allah sai ya bashi irin wannan. Wanda shi mulkin Annabi Suleiman ma har ya ɗari mulkin Annabi Dawud alaihi salam. Domin shi Annabi Dawud duk da mulki da Allah ya bashi, amma bai bashi mulki na mai faɗi, mai yalwa, wanda kusan ana ganin shi mulki ya ina cikin sarakunan da ake ganin sun mallaki kusan duniya. Annabi Suleiman kenan. Annabi Dawuda Allah bai bashi mulki mai faɗi irin na Annabi Suleiman ba. Sannan ga kuma horewa da Allah ya masa, yadda Allah ya bashi wato jin wato shedanu, Allah ya hore mai shedanu. Wanda shi mulkinsa ba mutane kaɗai yake ba, har da aljanu. Idan wani aljani ya uzura maka, sai kai ƙara wurin Annabi Suleiman, sai a kira shi, sai a muku shari'a. Amma aljanin yanzu ko in ya dame ka, sai dai kai Allah ya isa. Ba wajen wanda za ka ƙara shi zai kama shi. Amma shi Annabi Suleiman har ƙararsa ake kawo. Aljani kaza ya dame ka, ya firgita ka. Amma nan ne sai dai kai Allah ya isa kawai. Sai dai ka bashi da Allah ko? To Annabi Dawud Allah ya bashi, Annabi Suleiman Allah ya bashi wannan. Nan Allah ya ce ya gada. Gadan da ake nufi a nan gado na me? Gado na annabta da ilimi da mulki, ba gado na dukiya ba. Ba gado na dukiya ba. Abin da yake nuna wannan, domin Annabi Dawud alaihi salam yana da 'ya'ya wajen guda 11. 'Ya'yansa 11 a wata ruwaya, a wata ruwaya kuma aka ce 'ya'yansa 19. Kuma Annabi Suleiman ba shi ne babba ba, amma zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Da gado ne na dukiya, kaga ashe Annabi Suleiman ba zai keɓanci wannan gado ba. Ba zai keɓanci wannan gado ba. Domin shi gado duk 'ya'ya ake daidaitawa wajen ba su gado ko? To wannan gado ne na abin da Allah ya faɗa na mulki, kamar yadda yake a dukkanin wanda ya karanta kisa Annabi Dawud da Annabi Suleiman, abin da zai gani kenan. Gado ne na mulki da kuma annabta da jagoranci na al'umma. Amma su annabawa ba a gadon dukiyarsu. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Nahnu ma'ashar al-anbiya la nuras." Mu jama'a annabawa ba a gadon. Ma taraknahu sadaqa. Abin da muka bari sadaka ne ga al'umma mu gabaki ɗaya. Domin su annabawa ba su zo don su tara dukiya har su gadar da dukiya ga 'ya'yansu ba. Saboda haka kuma su annabawa, ballantana ma wani daga cikin 'ya'yan annabawa ya yi burin wato mahaifinsu ya rasu ne ga dukiya, wal iyazu billah. Su annabawa daga cikin keɓance-keɓancensu, su iyaye ne ga al'umma. Ba sa fifita wasu al'amura ga 'ya'yansu saboda girma da Allah ya ba su. To, wa ƙala, sai shi Annabi Suleiman, wanda Allah ya ba shi wannan mulki da annabta da ilimi daga cikin 'ya'yan Annabi Yaƙub, a 'ya'yan Annabi Dawud. Wannan fifiko da Allah kuma ya yi wa Annabi Suleiman shine irin fifikon da Allah ya yi wa Annabi Yusuf a cikin 'ya'yan Annabi Yaƙub. 'Ya'yan Annabi Yaƙub su wayannan 12 ɗin nan, a ciki Allah ya ɗauki ɗaya ya ba shi annabta irin ta mahaifinsa. To shi ma Annabi Dawud yana da 'ya'ya wanda Allah ya ba wa wannan baiwa shine Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya faɗa, ya ce, "Ya ayyuhan nas," ya ce, "Ya ku mutane." Ya faɗa yana mai zantar da mutane irin ni'imar da Allah ya masa. "Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith." Yana faɗa wa mutane irin karramawa da Allah ya masa, da baiwa da Allah ya masa, wanda a cikin bayanin baiwar da Allah ya masa akwai bayanin nuna ikon Allah. Yace, "Ya ayyuhan nas, ullimna mantiqat tayr," cewa an sanar da mu wato furicin tsuntsaye, furicin tsuntsaye, zancen tsuntsaye Allah ya sanar da mu. Idan tsuntsu yana kuka, mun san abin da yake cewa. An sanar da mu wato furici da sauti da tsuntsaye. Wa utina min kulli shay. Kuma Allah ya ba mu dukkanin komai na alheran duniya. Allah ya ba mu dukkanin komai Da wani mai mulki zai buƙata ko wani babba zai buƙata na rayuwar duniya, to duk Allah ya ba mu. Yana faɗa irin ni'imar da Allah ya musu. Ice inna hadha, haƙiƙa wannan abin da Allah ya keɓance mu da shi, ya ba mu wannan baye-baye nasa, muka san cewa furucin tsuntsaye da zancensu da kuma komai da Allah ya hore mana, lahuwal fadlul mubin. Wannan fadala ce bayyananniya da Allah yake ba wanda ya so, kuma fadala ce bayyananniya. A hakan kuma za ka san ikon Allah, domin a ce da kai ga mutum yana jin maganar dabbobi, to wannan zai ƙara nuna maka san Allah, domin gashi Allah ya wata baiwa, Allah ne mai yau a ce ga wani ya san furucin da ƙwari suke yi, wannan a ce ya san maganar tsuntsaye, to wannan shi kansa wannan bayan fadala da Annabi Sulaiman yi Allah ya musu, kuma za ka san ikon Allah akan irin wannan, kuma wannan ya tabbatar maka da tabbatar da samuwar Allah. Wa hushira li Sulaiman, wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinn wal ins. Aka tattarawa Annabi Sulaiman rindinarsa, aka tara masa rindinarsa min al-jinni, daga aljanu, wal insi, da mutane, wal ɗairi, da tsuntsaye. Kaji rindinarsa aka tara masa, ga rundunar aljanu, ga rundunar mutane, ga rundunar tsuntsaye. Haka ake tara masa in za a fita rangadi, in za a fita. Allah ce fahum yuza'un, sai fahum su waɗannan yuza'un, sai aka rarraba su sahu sahu, aka wuzi aka rarraba su, kamar yadda za ga ake wa masu mulki, a ce wayannan su tsaya a gaba, wayannan su tsaya a gefe, wayannan su tsaya a baya. To haka ake raba jama'ar mutane da jama'ar aljanu da jama'ar tsuntsaye. A ce nau'i kaza na tsuntsaye da kuma ƙungiya kaza ta aljanu su tsaya a nan, na mutane su tsaya a nan, aljanu kaza su tsaya a nan, tsuntsaye kaza su tsaya a nan. Haka Annabi Dawud, haka Annabi Sulaiman idan zai yi tafiya. Kada ka jin wannan mulki, ka san ba taɓa samun mulki irin wannan ba. A to kaga tsuntsaye ma, kaga su da hankaka sun taho, sarki ya taho, ba magana. Tsuntsaye ga kuma aljanu kuma. Kaga mutum da akwai kai sai an ce maka gafara ma, sai an ce ka gafara ma, ba sai ce ka gafara ba. To kaga irin wannan mulki da Allah ya ba Annabi Sulaiman, Allah da iko, kaji bayan Allah. Shine Abdullahi bin Abbas ke cewa ju'ila ala kulli safin man, kowace jama'a daga cikin waɗannan, to kowace an ba ta aikinta, wasu nan, wasu nan, wasu nan, wasu nan. Haka Annabi Suleiman. Amma ka ji duk wannan abin da Allah ya yi masa, bai mance Allah ba. Da shi yasa galibi kisar Annabi Suleiman darasi ce ga waɗanda Allah ya ba su mulki. Masu waɗanda da Allah ya ba su mulki su dinga karanta kisar Annabi Suleiman. A gani? Mulki ne wanda Allah ya hore masa. Kai mulkin da Allah ya ba wa sauran sarakunan duniya ba irin wannan ba. Amma kai shi bai mance Allah ba. Kai ko mulki ka da bai kai ya kawo ba, ka mance Allah. Za ka ga mulki ne Allah ya bashi, bai mance Allah ba. Kuma wannan mulkin da Allah ya bashi bai sa ya zalunci wani ba. Kai yanzu a ce irin waɗannan sarakunan duniya aka ba irin wannan. Wani sarki ba ce a je a dinga zuwa gidajen mutane, zai dinga tura aljanu ba, ya ce a je faɗa masa waye ke zurgu da shi, a zuwa gaya masa. Ka shiga uku.
Allahu Akbar.
Kuma yanzu irin mai wannan mulki, wannan irin wannan mai mulki kenan. Kaga a ciki ka taɓa ji Annabi Dawud ya sa aljani yau wani duka? Ka taɓa jin Annabi Dawud, Annabi Suleiman ya sa wani tsuntsu ya yi kace da wani? To haka ake so ana yi, to masu mulki san wannan. Idan Allah ya ba wa irin wannan bayan Allah mulki, mulki gashi, mulki ƙasaitacce mai ƙarfi, amma baya zaluntar mutane. Sai ce, Shi sa ai shi kansa annabi, shi kansa da yake Allah ya bashi ilimi kuma ya san mutane. Da Allah ya bashi wannan mulki, da kansa yayi addu'a, yace Allah kakka ba wani mulki irin yadda ka bani.
Allahu Akbar.
Saboda ya san mutane, in aka ara wani irin wannan ranar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Bai dace da wani ba bayan ni, saboda shi an ba shi mulki ga tsoron Allah, an ba shi mulki ga tsoron Allah. Sai ne a qalat wa hum hatta idza ala wadin namli. Yana cikin irin wannan fitowa ta kasaita, ga aljanu, ga mutane, ga tsuntsaye, ga kuma wani abu da ba a faɗa a nan ba, ga kuma iska. Guduwa shaharun wa rawahuha shahar. Iska da take ɗaukar su, akan iska ake tafiya. Wanda Allah ya ce guduwa shaharun, wato tafiya da take yi daga fitowar rana zuwa daga rabin rana tana tafiyar wata guda, daga kuma a tsakiyar rana zuwa yammaci tana tafiyar wata guda. Guduwa shaharun wa rawahuha shahar, ma'ana daga fitowar rana zuwa faduwar rana tana tafiyar da take yi tafiyar wata 2 in ba a kai iska ba. Haka take ɗaukar su take tafiya da su haka. Kaga iska Allah ya hore masa, aljanu Allah ya hore masa, tsuntsaye Allah ya hore, komai Allah ya hore masa. To ina cikin irin wannan tafiya ya taho da kasaita hatta idza atau ala wadin namli, sai ya isa zuwa wani kwari na tururuwa. Ne wani wuri ne a garin Sham, wani kwari ne tururuwa suna taruwa da yawa a wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam zo zai wuce da irin wannan runduna tasa, ga aljanu, ga mutane, ga tsuntsaye, za a keta a wuce. Qalat namlatu, sai wata tururuwa ta ce ya ayyuhan naml, ta ce ya ku taron tururuwai. Me jami tururuwa? Me jami tururuwa? Tururuwai ko? Eh, tururuwa ke cewa? Wato karatun yau akwai bayani, amma kuma ba lafiya. Bari ƙara muku tambaya. Wannan tururuwar malamai sun ce ita ce ma'ana sarkin su ko? Kamar yadda bayani yake nunawa. Amma wannan tururuwar namiji ce ko mace ce?
Mace ce.
Ta yaya? Namiji ne ko saka ƙwace da ko tururuwa akwai namiji da mace a tururuwa?
A'a.
Ko mace kawai?
Mace ce.
Akwai namiji?
Mace, a'a, babu.
Ba namiji a tururuwa? Ba ya ce ba namiji a tururuwa. In ba namiji a tururuwa, in babu namiji ko to ba za ta haihu ba. To, a'a, ina zuwa. Farko abin za muke ba tambaya, akwai tururuwa namiji, akwai tururuwa mace. Wanda shine magana. To ga kuma sarkinsu. To sarkin nan nasu namiji ne mai mulki itara su ko kuma ce sarauniya? Saboda mai zama mace. An ce me? Allah muku albarka. Wai wata rana abin Qatada Ibn Du'amat Sadusi, irin su malaman ana ce haddasana Qatada da shi malaman hadisi, ya zo garin Kufa yana ba da ilimi. Ka san malami wani lokacin in ya ga Allah ya masa baiwa sai ya ce kowa ya tambayi abin da yake so. A Abu Hanifa yana yaro a wajen, sai ce ku tambaye shi tururuwar da Allah ya bada labarinta ta a cikin Isa Annabi Suleiman, namiji ce ko mace ce? Sai ni tambaye shi, sai ya shiru. Sai ce ta ba mai ayyuka wanda ce da shi mace ce, domin Allah ce qalat, sai ya bada lamirin to mace ce wannan tururuwa kamar da kuka faɗa. Kaza ita tururuwa akwai al'amura a kanta.
Qalat namlatun, sai wata tururuwa ta ce, ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, lalle ku shiga cikin gidajen ku, la yahtimannakum Sulaiman, domin kada Sulaiman wa junuduhu da rundunar sa su tattake ku, wa hum la yash'uruna, alhalin sani ba. Wannan jumla, qalat namlatun ya ayyuhan namlu, ya ayyuhan namlu khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Malaman balaga, malaman waye, malaman waye, kowa sun yi bahasi akan wannan kalma. Amma abin da ya fi mahimmanci gare mu shine yanda wasu masu suke cewa wannan tururuwa abin da yake nunawa kamar shugaban su ce. Abu na biyu da yake nunawa kuma, lalle wannan ta san shugabanci, ta iya shugabanci. Kuma wannan ƙalubale ne ga dukkanin wanda Allah ya ba shi shugabanci. Shugaba ce take tsoron kada wani abu a cutar da waɗanda take mulka, ina kuma kai ka zo ka cuce su. Shi mai mulki abin da kullum ake so, ya yi ƙoƙarin mutanen da Allah ya ba shi mulkin su, kada su shiga cikin ni'yasu, kada su shiga cikin wahala, kada wani ya zo ya cuce su. Wannan shi ne abin da shugaba ke nema. Shi ta ita da ta labarin Annabi Sulaiman zai taho, daga cewa me za ta yi, sai ta kirawo su, ta ce, ya ku taron tururuwa, kowa ya shiga cikin gidansa, kar ku fito abin da kar ku fito waje. Me zai saboda me? Saboda kada Annabi Sulaiman da rundunarsa su tattake ku. Sannan inda za ta kuma tana da ta san abin da ya kamata, ta ce wa hum la yash'uruna, alhalin mun sani ba. Ta tsoratar kuma ta yi uzuri, ta ce tsoron da nake muku kar su tattake ku. Haka ta tsoratar. Farko ta ba da umarni saboda me? Kada su tattake su. Sai kuma sai ta yi musu hanzari, ta ce bi sani ba kuma. To shi kansa wannan ya kamata mutum a rayuwa ya kasance mai yin uzuri ga mutane. Mutumin da baya hanzari ga mutane zai cuci mutane da yawa. Mutum ya kasance yana da uzuri, yana ka dinga yin hanzari, kada ka dinga saurin hukunci ga mutane. Kuma ko da wani abu wani ya faru ga wani, ka neman masa uzuri. Idan ba ka yi wa mutane uzuri, to za ka ɗauki haƙƙin mutane da yawa a rayuwarka. Za ka ɗauki haƙƙin mutane da yawa a rayuwarka. Na taɓa karanta wani mutum yake ba da labari, wani mutum ya san wani mutum, kawai sai ya gan shi, sai ya ga mutumin nan bai masa magana ba, sai ya ji damuwa a ransa. Sai bayan kwana biyu sai suka kuma haɗuwa da wannan mutumin, suna gaisa, ce a wane ne? Sai ji magana, ce a wane ne? Ce eh. Sai ce kwana biyu, ce eh. Ce wala ka san ai kwana biyu na yi shekara kaza da ba na gani, na makance. Shi da ya kula shi ya gashi masa magana ba, shi nan ko bai san ashe ma ya ma makance ba. Shi kuma ya je yake ta nuna kan cewa ya daina masa magana, shi bai ma san ya makance ba. To ya kamata a dinga yin hanzari. To kaga ce wa hum la yash'urun. Wani zai tawo gashi kamar ya ganka, idan ne amma ƙwaƙwalwa tana wani waje. To a nan ta ce wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Tai musu uzuri, tai musu hanzari. To kaga wannan ita tururuwan nan ta cika mai hankali. Kuma ƙalubalen a ce tururuwa tana da hankali, amma ɗan adam wanda Allah ya bashi takalifi bashi da hankali. Hankali na farko shine ta ba da wajibin da ya kamata bayar da shi, shine ta kirawo ‘yan uwanta su kiyaye ga abin da zai cutar da su. Wannan shine hankali. Sannan kuma ta ba su hanyar da ya kamata su bi. Wata hanya ce? Kowa ya shige raminsa. Ta bayar kuma ta faɗi dalili, shine kada a tattake ku. Kuma wanda za ta kuma ta yi musu uzuri, ta ce amma ba sani ba, ba wai don zalunci ba. Wannan ya isa hankali. Mu kasance masu son yan uwanmu. Idan tururuwa tana kishin tururuwa, to kai ma mutum kai kishin ɗan adam. Idan tururuwa za ta ƙoƙari ga ta tseratar da rai, kada a salwantar da rai, to ina kuma ga wanda suke kashe rayukan mutane haka kurum. To wannan tururuwa ta fi da yawa daga cikin wasu masu mulki, domin ita ta san aikinta, ta san aikinta. Ta ce wa hum la yash'urun, alhali bai sani ba.
Lokacin da Annabi Sulaiman ya ji wannan zance nata, a cikin wannan akwai abubuwa, al'amura guda biyu. Abu na farko, yadda Allah ya ɗauko wannan sauti har ya isa ga Annabi Sulaiman. Abu na biyu kuma, dama kuma shi ya san maganar ƙwari.
Allah.
Ya san Allah ya bashi ilimin sanin maganar ƙwari, kuma aka ɗauko maganar aka gaya masa. Da ya ji haka, fatabassama dahikan, sai ya murmushi yana mai dariya. Dariya annabawa kenan, murmushi. Sai ya murmushi yana mai dariya min qauliha, daga faɗin nan nata, domin ya ji daɗin wannan batu da ta yi. Domin saboda me? Saboda na farko ta birge shi yadda take ta san aikinta. Ta birge shi, ya ji daɗi yadda ta yi musu uzuri. Da cewa shi ba azzalumin sarki ba ne ba. Shi ba azzalumin sarki ba ne ba. Ba zai kashe ku, ya sani. Wannan abin sai ya bashi ma, sai ya sa sai ya dariya, ya murmushi. Min qawli wa qala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji. Kaga ni da ya ga wannan ni'imar daɗi, sai ya Ubangiji, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah ka kimsa mun yanda zan gode maka akan ni'imar da kai mun. Allah ka kimsa mun, Allah ka datar da ni, Allah ka shiryatar da ni yanda zan gode wa ni'imar da kai mun. Kaga duk godiyar da yake yi, yayi adalci, yayi sanin ya kamata, yayi kaza, yayi kaza, amma roƙo yake yi Allah ya daɗa kimsa masa me zai yi ya gode wa Allah akan wannan ni'ima. Yayi, amma ina cewa Allah ka kimsa mu an ashkura, na gode ni'mataka allati an'amta alayya, ni'imar da kai mu, wa ala walidayya, da kuma ni'imar da kai wa iyaye mahaifana. Ma'ana yana so Allah ka kai masa ilhama, ka shiryatar da shi da abin da zai gode maka akan ni'imar nan. Kuma Allah zai ma gode wa ni'imar mahaifinsa ma. Bayan ma ta sani da zai gode, zai dinga gode wa Allah ma akan ni'imar da yawa mahaifinsa. To ga sabon karatu kuma. Shine biyayya ga iyaye da kula da iyaye bayan sun mutu. Yana so, Ubangiji, ni'imar da kai mun, ina so ka kimsa mun yadda zan ba da godiyarta. Iyayena ma, ina so Allah na dinga gode maka akan ni'imar da kai wa iyayena. Kaga ga wani sabon al'amari kuma. Kaga ashe na sabon karatu cewa ashe bawa ma bayan ya gode wa Allah ni'imar da ya masa, kuma ya ce Allah na gode maka akan ni'imar da kai wa mahaifina, ni'imar da kai wa mahaifiyata. Allah ya gode wa Allah. Wa an a'mala salihan tarda. Allah kuma ka shiryatar da ni. An a'mala salihan, na dinga aiki na ƙwarai, tardahu, wanda za ka yarda da shi. Allah ka datar da ni akan wannan. Addu'a ta biyu kenan. Abu na farko, ka kimsa mun yadda zan gode maka akan ni'imar da kai mun da iyayena. Abu na biyu, ka kimsa mun yadda zan dinga yin ayyuka na ƙwarai masu kyau wanda ka yarda da su. Abu na uku, wa adkhilni bi rahmatika. Allah ka shigar da ni cikin rahamarka. Malam, duk wanda mulki bai manta da Allah ba. Bai mance da Allah ba. Ka shigar da cikin fi ibadika salihin. Ka shigar da ni cikin rahamarka daga cikin bayinka nagartattu. Ina so Allah ya ce a cikin nagartattu. Annabin Allah ne yake wannan addu'a. Ina kuma gani ko kai wajen mu roki Allah ya sa muna daga cikin bayin Allah managarta. Wannan addu'a ce daga cikin addu'o'in Alƙur'ani da ake so mutum ya haddace ya dinga yi. Kai ga ce, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Kowa ya haddace wannan addu'a ya dinga yi. Kuma wannan addu'a ta dace da irin addu'a da Annabi ya koya Mu'adh bin Jabal. Yace, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Akwai hukunce-hukunce Na tururuwa.
Allahu Akbar.
Wajen Allah ya yarda za mu zanta a kan wajen hukuncin kashe ta da sauransu.